مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا راnar Litinin wacce take 17 ga watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar mafificin halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 17 ga watan uku, watan March kenan, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2025. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alkur'ani. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala, kamar yadda ajiye yake ta gaya mana da ayoyin baya irin miyagun ayyuka na Yahudawa, su ce wannan, su ce wannan, da yanda masu gidansu suke ta gaya musu, suna sanya musu burace-burace na ƙarya wanda ba su da wani asali, su riƙa yin buri a wajen Allah, ai mu ne kaza, mu ne kaza, ba za a yi mana kaza ba, ba za a yi mana kaza ba, ba za mu daɗe a wuta ba, mu ne 'ya'yan Allah, mu ne masoya Allah. To da Allah yana ta faɗi kuma yana ƙaryata su, yana fito da abubuwan ɗaya bayan ɗaya, dalla dalla. Sun yi da'awar cewa su Attaura ta ishe su, ai su kaza, amma abin da ke cikin Attauran ma ƙarya suke, ba sa yin aiki da shi, kamar yadda Allah ya gaya mana jiya. Abin da ya musu daɗi ran suna so su yi aiki da shi, wanda kuma bai musu ba sabanin yadda suke so, sai su saba su ƙi yin aiki da shi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ana tsakanin haka Allah subhanahu wataala ya turo da manzon Allah, kuma manzon Allah nan sun san shi a cikin littafinsu, har ma da kansu ma suke cewa yau Allah ya kawo shi, Allah ya kawo shi. Dalilin ma da yasa suka baro daga Sham suka taho Yasriba kenan, suna dakon zuwan shi. Amma da ya zo kuma maimakon imani da shi kuma sai suke ganin kai, yanzu in suka zo suka bi shi kuma su shugabancinsu kuma zai saraya, su dawo mabiya. Da su ake bi, yanzu ya za a yi su dawo mabiya? Sai hassada kuma ta kama su. To shine Allah subhanahu wataala ya ce walamma ja'ahum kitabun min indillahi, su waɗannan Yahudawa yayin da wani littafi mai girma ya zo musu daga Allah, shine Alqur'ani, kuma shi wannan littafin musaddiqun lima ma'ahum, ko walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, shi wannan littafin mai gasgatawa da abin da yake tare da su. Shi Alqur'ani din ya gasgata da littafin da ke hannunsu, shine na Attaura. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Gabanin zuwan Alqur'ani din, su wa'annan Yahudawa sun kasance suna neman nasara akan waɗanda suka kafirce ma Allah.
Suna yin addu'a da shi zuwan manzon Allah ɗin, cewa idan kafirai suka matsa musu za su riƙa cewa Allahumma ya Allah, ka taimake mu dan annabin nan abin aikowa ƙarshen zamani wanda muka samu sifofin shi a cikin littafin mu na Attaura, Allah ka taimake mu. Suna nuna makafirai, yawa ai ku bari, ai da annabin ƙarshen zamani ɗin nan Allah ya aiko shi, za mu zo mu yaƙe ku, mu mamaye ku, bayan da za ku dole ku zo ku miƙa wuya. Suna neman nasara akan waɗanda suka kafirce ma Allah gabanin zuwan manzon Allah, saboda su sun riga sun san manzon Allah sarai a cikin littafinsu, kamar yadda Allah ya faɗa jiya. Dalilin ma su yi imani da manzon Allah ɗin ne Banu Nadir, Banu Quraiza suka taso daga Sham suka dawo Yasriba. To amma ana nan fa cikin iko Allah, falan ma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani din ya zo musu, manzon Allah da suka karanta suka ga sifofin shi, ga inda za a haife shi, ga inda zai yi hijira. To yayin da abin da suka sani din ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi, suka ƙin imani da shi, alhalin ko sun sani. Ya aka suka sani? Allah subhanahu wataala ya gaya mana, saboda irin yadda Allah ya rubuta sifofin manzon Allah a cikin Attaura ɗaya bayan ɗaya. Idan ana magana Yahudawa, akwai cikin Suratul An'ami da mushrikai suka zo suka tambayi Yahudawa cewa wai kuna da labarin wane? Suka faɗi sunan manzo Allah, kuna da labarin shi a cikin littafin ku? Suka ce a gaskiya ba mu da labarin shi, mu a Taura ba inda aka yi magana wani annabi, saboda ƙin Allah. To da Allah subhanahu wataala ya tashi yana ta maida musu raddi, sai ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda aka ba su littafi, Yahudawa ɗin nan, sun san manzan Allah, suna sane da sifofin manzan Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu cikinsu. Sun san manzan Allah sarai. Abdullahi ibn Salamin da ya musulunta ya ce wallahi mun san manzan Allah fiye da yadda muka san 'ya'yan cikinmu. Sun san shi sarai. Duk ba Yahude yana sane da manzan Allah, kai ba Nasare ma yana sane da manzan Allah. A cikin Attaura akwai sifofin manzan Allah, a cikin Injila akwai sifofin manzan Allah. Saboda haka duk waɗannan ahlul kitabin, ma abota littafi, suna da labarin manzan Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake yaba ma wani daga cikin Kiristoci wanda ya ji abin da ya sani game da manzan Allah cikin Alkur'ani, ya ji bai da bambanci da abin da ke cikin Injila, kawai sai ya fashe da kuka. Wane ne? Shine Najashi, sarkin Ethiopia, Habasha. Lokacin da tura ta kai bango, ana ta zaluntar sahabban manzan Allah kafin musulunci ya ƙarfi, manzan Allah ya ɗebi wata tawaga ƙarƙashin jagorancin Ja'far ibn Abi Talib, wan Sayyidina Ali, ya ce su hijira su tafi wajen Najashi a ƙasar Habasha. Da suka je, har ma annabi ya ce ku tafi Habasha, fa inna biha malikan la yazlimu wa la yuzlamu indahu ahad. Akwai wani sarki a can wanda shi ba a zalimi ba ne, bai zalunci ko ba a zalunta kowa a wajensa. Shi bai zalunci kuma bai yarda da zalunci. To da suka je wajen Najashi suka samu mafaka, ya hana a taba su. Ƙuraishawa suka ji labarin abin da ya faru, suna Ethiopia wajen Najashi, suka tada mutane suka tura su wajen Najashi, suka ce ya ba su wa'annan mutanen su gama da su, su dawo da su Makka. Najashi ya ce ba zai ba da su ba. Sai suka ƙirƙiri magana suka ce ai suna faɗin baƙan magana game da Annabi Isa. Su a nufinsu suna cewa Annabi Isa bawan Allah ne. An ce bawan ku ai wulakantawa ne. Najashi ya same su ya ce me kuke cewa game da Annabi Isa, Yesu Almasihu? Suka kama karatu, Ja'far ibn Abi Talib ya fara karatu, wasu kurfil kitabi Maryam idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilayha ruhana fatamattala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Yayi dogon karatu har ya zo inda aka haifi Annabi Isa. Nana Maryamu ta taho da shi cikin mutane, suna tambayar ta ma kana abuki imra'a sawin wa ma kana ummuki baqiya, fa asharat ilai qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya Qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Suna karantawa sai Najashi ya ji wannan abin da suka karanta cikin Alkur'ani bai da bambanci da abin da ke cikin Injila, abin da ya sani kwafi da kwafi, sai ya fashe da kuka saboda imani da abin da ya ji daidai da abin da ke cikin Injila. Shine Allah subhanahu wataala yake yaban irin su, yana cewa wa iza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Sai kaga idanuwansu sun fashe da kuka saboda abin da suka sani na gaskiya, abin da ke cikin Alkur'ani shi ke cikin Injila. To haka ita ma at-Taurai, Allah subhanahu wataala ya cika ta da sufofin manzon Allah, kamar yadda na faɗa nan a cikin at-Taura ne Allah subhanahu wataala yake cewa, kamar yadda Al-Qadi Iyad ya kawo a cikin Ash-Shifa, kamar yadda yake a cikin Sahih Bukhari, cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al-mutawakkil laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaq, har zuwa walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi al-millata al-awja bi an yaqulu la ilaha illa Allah wa yaftaha bihi adhanan summan wa quluban ghulfan wa a'yunan umyan aw kama qala. To wannan duka a cikin Attaura ne kenan, wanda duk Allah ya ba su littafi ko Attaura ko Injila ko Zabura suna sane da sifofin manzon Allah. To amma abun mamaki, Allah subhanahu wataala yana tuhumar Yahudawa da zargin su cewa falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani na sifofin manzon Allah da abin da suka karanta na gaskiya a cikin littafin su ya zo musu, kafaru bihi, sai suka kafirce da shi, suka ƙin imani da shi. Allah ya ce fala'anatullahi alal kafirin, tsinuwar Allah, la'anar Allah, nisantawar Allah daga rahama, ya nisanta mutum daga rahama, ta tabbata akan waɗannan kafirai. Allah ya fito da sunayen Yahudawa a nan ƙarara, dan Allah ya ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To nan Allah bai ce fala'anatullahi alaihim ba, sai ce fala'anatullahi alal kafirin, tsinuwar Allah ta tabbata akan kafirai wanda abin da suka sani ya zo musu suka kafirce ma Allah saboda san ransu da tunanin cewa za su rasa shugabanci. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله، أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب، وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya kiyaye mu. Allahu akbar. Allah ya ce tsinuwa Allah ta tabbata ga kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, abin da suka sani ya zo musu kuma sun kafirce. Allah subhanahu wataala ya ce wannan kafirce wanda suka yi wani irin musanya ne suka yi, tunda sun riga sun san gaskiya, sun san manzon Allah, kuma da abin da suka sanin na gaskiya ya zo sai suka kafirce. To wannan kafircin da suka yi kamar wata musanya ne suka yi, wannan abin na gaskiya sun ba da shi, sun anshi kafirci, sun yadda su zauna cikin kafirci su kyala abin da yake na gaskiya. To kamar sun yi wani ciniki ne, amma cinikin sun ba da abin da suka sani na gaskiya sun anshi kafirci. Shine Allah ya ce bi isa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallah. Tir da abin da suka zabar makawunansu, tir da abin da suka zabar makawunansu. Menene suka zabar makawunansu? Na musanya da suka ba da na imani, su kuma suka anshi kafirci. Sun yadda su kafirce mu abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani, su ba da imaninsu. Sun ba da imaninsu sun anshi kafirci, sun ba da gaskiya sun anshi ƙarya, sun ba da shari'a sun anshi ɓata. Shine Allah ya ce bi isa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu. Tir da abin da suka zaba makawunansu na irin wannan musanya, Na su kafirce ma abin da Allah ya saukar. Sun an so kafirci kenan. Shiriyar da suka sani kuma sun bada ta, imanin da suka yi ɗaura ɗamarar za su yi da manzon Allah har suka taho sha, har suka taho Yasriba, sun ba da wannan imanin, sun musanyi kafirci. Sun yadda maimakon su yi imani da abin da Allah ya saukar, sun yadda su anshi kafirci, su kafirce da shi. Maimakon su anshi shiriya, sun yadda su ba da shiriya su anshi bata. Maimakon su imani su anshi gaskiya, sun yadda su ba da gaskiya su anshi batil, abin da yake barna. To Allah ya ce wannan irin musanyar da suka yi, suka musanyo wa kansu barna, suka musanyo wa kansu bata, suka musanyo wa kansu kafirci, suka ba da imani da shiriya da gaskiya. Allah ya ce to tur da wannan abu, abun yayi muni. Kuma sun yi haka din baghiyan, saboda zalunci da hassada, hassada kawai da zalunci. Hassada akan me? An yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, saboda Allah ya saukar da wani abu na falalashi ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Su abin da suka ɗauka ca suke manzo Allah zai fito daga cikinsa ne, za a haife shi a Makka, zai hijira Madina, Yasriba. Ba su ɗauka cewa a cikin Ƙuraishawa zai fito ba. Yana zuwa kawai sai hassada ta kama sahaba. To mu yanzu muka zo muka bi shi, yanda ga mu ne manya muke gaya mu mabiyan mu su ji, to yanzu muka zo muka bi shi kenan, duk wannan girman da shugabancin yanzu namu ya kubuce kenan, mun dawo ƙarƙashin shi. Sai shegiyar ta motsa, hassada, hassada ta motsa, bagiyar, saboda hassada. An yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, saboda Allah ya saukar da abin da ya ga dama na falalar shi ga wanda ya so daga cikin bayan shi. Hassada ta kama su kenan, hassada suke wa manzon Allah, amma fa sun san addinin manzon Allah shine gaskiya. Har ma Allah ya faɗi cewa idan suka haɗu da wanda suka yi imani sai su riƙa cewa ku zauna akan addinin ku, shine man gaskiya, wannan annabin shine aka faɗi cikin Attaura, shine kaza kaza. Amma in sun koma wajen mutanensu sai su riƙa zargin junansu, a tuhaddisuna wa ma fataha Allahu alaikum li yuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Kaga abin da ya hana su su imani hassada ce. To haka hassada take, ko ka san gaskiya hassada ya sa ka take. Wake da kaza ka san wane ke da shi, amma saboda hassada kakka faɗi a ce ya hiku, sai ka ki faɗi. To wannan hassada kenan. Allah ce wannan hassada da ta cutar da su, ta hana su yi imani da Alƙur'ani, su yi imani da manzon Allah, sai ta jawo musu bala'i. Me ya faru? Allah ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai ya zama sun koma da fushi akan fushi, sun dawo da fushin Allah sama da fushin Allah. Dama akwai wani fushin a kansu, to yanzu ma sun dawo sun ƙara samun wani fushin. Wani fushi ne? Malamai sun kai sun komo. Wasu malamai sun ce fushi Allah ya yi fushi da su saboda sun bauta ma ɗan maraƙi. Wasu kuma suka ce eh, fushi na biyu kuma Allah ya fushi da su saboda sun kafirce ma manzan Allah. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce a'a, wancan fushin da Allah ya da su a baya yana cewa ko wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa 'adasiha wa basaliha qala atastabdiluna allazi huwa adna billadhi huwa khair ihbidu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alayhim az-zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi al-haqq. To wannan fushin da Allah ya faɗi a nan baya shine fushi na farko kenan. To wannan kuma wanda suka kafirce mu manzon Allah ɗin nan, abin da suka sani ya zo musu suka kafirce da shi, Allah subhanahu wataala ya ce to ga wani fushin shi ma. Saboda haka yanzu fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sun dawo da wani kafi da wani fushi din sama da wani fushi din. Dama Allah ya fushi da su, to yanzu ma ya ƙara yin fushi da su. Har yau yana daga cikin abin da yasa suka kafirce da manzon Allah saboda wulakantawa, suna ganin kaman bai kai su yi imani da shi ba, sun wulaƙanta al'amarin shi. Allah ya ce to ba sun kafirce ba saboda wulakantawa, za su zo lahirai. Walil kafirina azabun muhin, azaba wadda take muhinin mai wulakantawa, ta wulakanci ta tabbata ga kafirai, su waɗannan Yahudawa da suka kafirce ma Allah, suka ƙibin manzon Allah saboda hassada da jin cewa manzon Allah bai isa ba, Da ƙoƙarin kada girman su ya faɗi, su ba za su yi imani ba, suna wulaƙanta sha'anin manzon Allah. Allah ya ce to a lahira su ma azaba wacce take muhinin, mai wulakantawa, ta wulakanci ta tabbata gare su. Za su gane wane ne wulakantacce da su da manzon Allah. In aka sa su wuta ta ƙone su ƙurmus, ta cinye naman su, kuma ba su mutu ba, ba su yi rayuwa mai daɗi ba, to za su gane wanne wulakanci ya fi, wane ne wulakantacce, su ne ko manzon Allah. Allah ya kiyaye mu da wulakanci. To kaga ashin Yahudawa mugun aikin su ya yi yawa, kafircewarsu da Allah ta yi yawa, hasada su ta yi yawa. Har yanzu su mutane ne mahassada, wanda su kowane irin alkhairi in ba su ya samu ba, to kowa ya samu suna ganin shi bai cancanta ma ya same shi ba. Su ne suka fi cancanta, su girman kan tsiya gare su da hasada, ba wanda ya isa in ba su ba. To kaji ba yanzu abin ya samu asali ba, dama can haka suke. Allah ya ce baghyan ayyuna Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi fa ba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirina azabun muhin. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce yana daga cikin taurin kai da fajirci na waɗannan Yahudawa. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu su waɗannan Yahudawa, aminu bima anzalallahu, ku zo ku yi imani da abin da Allah ya saukar mana na Alqur'ani da ya saukar ma manzon Allah. Ku zo ku yi imani, aminu bima anzalallahu, ku zo ku yi imani da abin da Allah ya saukar na Alqur'ani. Qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, a mu dai muna yin imani da abin da aka saukar mana, mu a taura kawai za mu yi imani da ita, ba ruwanmu da wani littafi. Wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su riƙa kafircewa da abin da ba a taura din ba. Shine haka wasu malaman tafsiri suka fassara bima siwahu kenan, sai su yi imani da wa yakfuruna, suna kafircewa bima wara'ahu, da abin da yake ba a taura din ba, shine alqur'ani. Sun yi imani da attaura, amma abin da ba attaura din ba shine alqur'ani, sun kafirce da shi. Allah ya ce gashi kuma huwa al-haqq, gashi shi alqur'ani ɗin nan gaskiya ne, ba ƙarya cikin shi, kuma duk da kasancewar shi gaskiya, musaddiqan lima ma'ahu, alhalin kasancewar shi mai gasgatawa ga abin da ke tare da su. Shi alqur'ani yanda attaura take littafin Allah, shi ma littafin Allah ne, bai ƙaryata attaurar ba, bai ƙaryata injila ba, bai ƙaryata zabura ba, duk littattafan Allah alƙur'ani ya gaskata su. In sun ce ba za su yi imani da shi ba, sun yi imani da attaura, to ai shi alƙur'anin gaskiya ne daga Allah yake, kuma yana gaskatawa da abin da yake tare da su na attaura. Huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Allah ya ce to ka tambaye su ya Rasulullahi, in dai da gaske ne su ba za su yi imani da alƙur'ani ba, amma sun yi imani da attaura wadda aka saukan musu, to ka tambaye su ga wani aiki da suke aikatawa, shin shi ma wannan aikin attaura ce ta ce su yi? Ƙul, ka tambaye su ka ce falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. To saboda me yasa kuka zama kuna kashe annabawan Allah tun gabanin yanzu? Kuka kashe annabawan Allah ba yanzu kuka fara ba, tun kafin yanzu kun kashe annabi Yahaya, kun kashe annabi Zakariya. Kai, ana gaya muku rannan rana ɗaya sai da suka kashe annabi 70. Mutanen kirki daga cikinsu wajen mutum ko 300 ne suka yi musu faɗa akan abin da suke, su ma suka kashe su. To shine Allah ya ce shi ma wannan kisan da kuka yi ma annabawa, shi ma yana daga cikin imani da attaura, shi ma a cikin attaura aka ce ku yi. Falima taqtuluna anbiya Allah, saboda me kuke ta kashe annabawan Allah tun gabanin yanzu? In kuntum mu'minin, in dai kun kasance da gaske ku mu'minai ne masu imani da attaura kamar yadda kuke rayawa. Wato wannan ayan malamai suka ce Allah ma yana musu imanin nasu kenan.
Kenan imanin naku da Attauran ma ba ƙarya ne. In ko ba ƙarya ba ne, me yasa kuke kashe annabawan Allah? Ita ma Attaurar ta ce ku kashe annabawan Allah ne? Ma'ana an hana ku kashe annabawan Allah a cikin Attaura, amma kuna kashewa, kuma kun ce ku dai nu'minu bima unzila alaina. Ashe yanda kuka kafirce da Alqur'ani ƙarya kuke, ita ma Attaura kun kafirce da ita. Abinda dai kuke so kawai a ciki shi kuka ɗauka. Dan Allah ya gaya mana jiya cewa afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Kaga ashe ita ma Attaurar kafircewa kuke yi da ita. Allah ya ce to falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qablu, tun gabanin zuwan yanzu kun kashe ba ɗaya ba ba biyu ba, kuna ma ta kashewa. Kamar yadda muka faɗi jiya, malamai suka ce taqtuluna Allah ya kawo da sigan kuna kakkashewa da sigan fi'ili mudari'i. Wasu malamai suka ce dan Allah ya nuna munin aikin famun da suka yi, raunin da suka yi ma al'ummar musulmi na kashe annabawa bai gushe ba, har yanzu kamar ana ta kashe annabawan ne. Wasu suka ce wannan shine dalili, wasu kuma suka ce ai ba su daina kashewa ba hakan manzon Allah, kamar yadda muka faɗi jiya. Jiya ma da muka kawo kashe annabawan mun faɗi wannan, to yau ma wata aya ce ta yi magana kashe annabawan. Sai Allah malamai suka ce har manzon Allah ma sun yi ƙoƙarin kashe shi. An je Khaibara, Yahudawa sun sa mai guba a zira karfatan akuya. Annabi ya kira su ya ce ku gaya min tsakaninku da Allah, kun sa ma wannan naman guba ko ba ku sa mai ba? Suka ce mun sa. Me yasa kuka aiwata haka? Suka ce abu biyu ne. In kai annabin Allah ne ba zai cutar da kai ba, ko ka ci ba abin da zai ma. In kuma kai ba annabin Allah ba ne, ƙarya kake, to in ka ci za mu huta da gare ka, kawai za ka mutu shikenan mun huta. Wanda aka ce wannan dafi gudu shi ya zama ajalin manzo Allah. To ma'ana wannan shi yasa kila Allah ya kawo falima taqtuluna. Wasu malaman tafsiri kuma sai su kawo da qataltum, ma'ana taqtuluna ne mai ma'anar qataltum. Kowanne daga cikin malamai yana da gaskiya. Allah dai ya kawo shi da sigan fi'ili mudari'i, kuma wannan bayani na cewa taqtuluna a matsayin qataltum shi ma yana da gurin zama. Ko ku taqtuluna a matsayin abin da kuka yi damuwan ta sa har yanzu muna ganin kamar yanzu kuke ta yin abin. Ko ku taqtuluna ai kun ci gaba tunda har manzon Allah ma kun yi nufin ku kashe shi. To wa'annan biyu duka na faɗi. Taqtuluna har manzon Allah kun yi nufin ku kashe shi, ga kuna ta yi kenan. Taqtuluna abin da kuka yi din ya zama kamar har yanzu kuna yi, famin shi yana nan cikin ran musulmai bai wuce ba. To ko kuma taqtuluna a matsayin qataltum, fi'ili mudari'i ya zo ya aiki irin na fi'ili madi, ko fi'ili wani abu ya aiki a matsayin wani abu. Duka Alqur'ani yana da irin wa'annan. Idan mutum ya diba fiqhul lugha na Fa'alabi, di ya kawo ire-iren wa'annan, ya ba da misalansu a cikin Alqur'ani. Zaka ga wani gurin Allah ya kawo fi'ili mudari'i ne kamar nan, amma yana aiki ne na fi'ili madi. Falima taqtuluna ay falima qataltum. To ire-iren wa'annan misalan suna nan da yawa. Saboda haka duka abin da malaman suka faɗi kowanne daidai ne, kuma kowanne yana kan hanya. Allah ya ce to me yasa kuka yi haka ko kuke yin haka in dai da gaske ku masu imani ne kamar yadda kuke rayawa? To ashe ƙarya kuke, imanin naku ma na ƙarya ne. Allah ya kiyaye mu. To jama'a dai kuna da ta jin miyagun ayyuka da Yahudawa wanda ba tun yanzu ba. Allah na gaya mana zamanin manzon Allah abin da kakanninsu can suka yi da kuma wanda su ma suka aikata. To kaga mu ma Allah na gaya mana mu yanzu kenan, mu ji wanda na zamanin manzon Allah suka yi, mu ji wanda suka yi tun kafin na zamanin manzon Allah, miyagun ayyukansu, abin da Allah ya musu na ni'ima da makida da makirci da miyagun ayyuka da suka yi, dan mu guje su, mu san irin cutarwarsu. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku Yahudawa fa mugun aikin ku yana da yawa, ba yanzu kuka fara mugun aiki ba. Daga cikin mugun aikin ku, walaqad ja'akum Musa bil bayyinati summa ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Allah ya ce ai haƙiƙa Annabi Musa alaihi salam tabbas ya zo muku da bayyinat, hujjoji mabayyana, Mu'ujizozi daga ubangijinsa ya zo muku da su daga Allah. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, Annabi Musa alaihi salam ya zo muku da hujjoji mabayyana. Wa'inda hujjoji ne Annabi Musa alaihi salam ya zo wa banu Isra'ila da su? Wasu mu'ujizozi ne guda tara kwarara da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa. Ya gaya mana cikin suratul Isra, walaqad ja walaqad ya wato ya isa abu shi kawai. Ya gaya mana cewa hakika mun aiki Annabi Musa alaihi salam, ko kuma walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin. Shine wannan bayyinat din da Allah yake magana, walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, hakika Annabi Musa alaihi salam ya zo muku da hujjoji mabayyana. To wa'inna hujjoji ne? Su ne wa'innan guda taran da Allah ya ce walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinatin, hakika mun ba Annabi Musa alaihi salam tis'a ayatin, mu'ujizozi guda tara, bayyinatin, bayyanannu fili karara, da suke nuni zuwa ga Allah ne ya aiko shi, amma suka karyata Annabi Musa. To wa'inna ayoyi ne, wa'inna mu'jizozi ne guda tara Allah ya ba Annabi Musa wanda yake cewa anan walaqad ja'akum Musa bil bayyinati? Su ne guda tara. Na farko dai, duk Alqur'ani ya faɗi mana guda tara. Na farko dai akwai sanda da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa, wanda ya ce wa alqi asa ko falamma ra'aha tatazuka annaha janun walla mudbira. To wannan sandar da Allah ya bashi ya zo wajen Annabi Musa, wajen Fir'auna ita, ɗaya kenan. Bayan sanda sai wa dhumum yadaka ila janahika takhruju bayda min ghairi su'in, saka hannunsa a ƙasan hamatarsa haka ya jawo shi ya fito fari fat da haske. Biyu kenan ko? To wannan biyu kenan cikin mu'jiza tara da Allah ya ba Annabi Musa. Sannan Allah subhanahu wataala ya faɗi mana a wani guri cewa walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin, kaga uku kenan, wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yazakkarun. To wannan kaga huɗu kenan. Sannan Allah subhanahu wataala ya gaya mana, kaga huɗu kenan cikin tara ko? Fa arsalna alaihim dufana, biyar kenan, wal jarada shida, wal qummala bakwai, wabba fadi'a takwas, waddama tara, ayatin mufassalat. Ubangiji ta'ala ce ayoyi mu'jizozi waɗanda Allah ya kawo su a rarrabe filla filla dan a nuna musu su yi imani da Allah. To sai da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam bayyinat, ayatin bayyinatin, mu'jizozi bayyanannu, hujjoji kwarara guda tara. Amma duk da wannan Allah ya ce wa laqad ja'akum Musa bil bayyinati, duk da wannan bayyinat, mu'jizozi guda tara da Allah ya ba Annabi Musa, summa takhastumul ijla min ba'dihi, sannan bayan duk abin da Allah ya ba Annabi Musa din, summa takhastumul ijla min ba'dihi, sannan kuka koma kuka riki bautar dan maraki min ba'dihi, bayan tafiyar Annabi Musa zuwa gani da Allah, sai kuka riki dan maraki kuka mai da shi shine abin bautar ku. Wa antum zalimun, kuna masu zaluntar kawunan ku. Annabi Musa ya wakilta Annabi Harun alaihi salam ya ci gaba da kula da su. Kawai bayan ya tafi sai suka ci gaba da bautar dan maraki. Dama suna da bala'in san su dai a aje musu dai dan maraki dai na zinari ko wani abu su bauta mai. Bayan fa Allah ya tseratar da su daga sharrin Fir'auna, daga wannan dilmewa cikin ruwa, Fir'auna ya dilme, Allah ya tseratar da su. Suna wuce Allah ba Allah na tseratar da su, ba sai su ta gode ma Allah ba kawai shikenan a ci gaba da bautar Allah. Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra, muka ƙetarar da banu Isra'ila daga wannan kogi da Fir'auna ya shiga, wannan teku da muka hallakar da Fir'auna. Fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, sai suka wuce wasu mutane waɗanda suke lizimta suna bauta ma wani gunki nasu. Ah, sai abin ya ba su sha'awa. Kalu, sai suka ce ya Musa, kai Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, kuma ka kera mana wani gunki mana wanda za mu riƙa bauta mai kamar yadda waɗannan suke da abun bauta na gunki, abun ban sha'awa. Annabi Musa yayi fada, yayi fada, yace haba, a ghairallahi abgikum ila huwa faddalakum alal alamin, inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun. Yayi fada, yayi fada, yace waɗannan batattun mutane abinda suke barna suke yi. Bayan ya gama faɗan shi ya gama shikenan. To sai da suka tama Annabi Musa alaihi salam ya tafi zai je ya gana da Allah ya anso at-taura. Suna tafiya kawai sai Musa Samiri ya musu dabara, aka shirya ɗan maraƙi. Musa Samiri ya ce ku zo, haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi.
Wannan shine abin bautan naku. Shi ma Musan shine abin bautar shi, barin shi ya tafi, ya manta da shi ne ya tafi neman shi. Ku zo kawai suka dukufa da gaske suka ci gaba da bauta ma dan maraki bayan duk waccan ni'imar da Allah ya musu da tsayar da su da ya daga Fir'auna, suka ci gaba da bauta ma dan maraki suna masu zaluntar kawunan su. To shine Allah yake faɗi anan, yace walaqad ja'akum Musa bil bayyinati summa takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun, kuna masu zaluntar kawunan ku. Wasu surori da Allah ya fara da bayani kan abin da ya faru. Annabi Musa ya dawo, yana dawowa ya tunda suna bautar dan maraki, ya fushi. Walamma raja'a Musa ila qaumi ghadbana asifan qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'jiltum amra rabbikum wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi qala innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmir bi al'ada wa la taj'alni ma'a al-qaumi zalimin qala rabbi ighfir li wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Annabi Musa ya dawo ya fushi, ya jefar da allunan attaurai, ya kama dan uwan nashi yana ta mai fada. Dan uwan nashi Annabi Haruna ya bada uzuri da ya gane ba laifin shi bane, ya neman mashi gafara da shi da dan uwan nashi. To wannan Allah yake cewa walaqad ja'akum Musa bil bayyinati summa takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Ayyo.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wataala ya ce saboda taɓargazar ku ku banu Isra'ila, ba iyakar taɓargazar ku kenan ba, kuna da taɓargazu da yawa. Wa iz akhadna misaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku mana, muka yi alƙawari da ku, alƙawari mai ƙarfi wanda yake haɗe da rantsuwa, aka ƙarfafa alƙawarin da rantsuwa. Wani alƙawari muka yi da ku? Mun yi alƙawari da ku cewa ga attaura an karɓo, ku anshe ta, ku yi imani da ita, ku yi aiki da abin da ke cikinta. Da kuka duba kawai sai kuka ce ku kawai ku ba za ku iya ba, ku ba za ku iya ba, ba za ku iya halatta halal ɗinta ba, ba za ku iya haramta haram ɗinta ba, shar'an Allah ba za ku yi ba. Allah ya ce a to abin naku ya zama shigantaka. Sai kawai warafa ana fauka kuma ɗora wannan dutsen ɗor Sina ɗin da wanda Annabi Musa alaihi salam ya gani da Allah a wajen, to warafa ana fauka kuma ɗor, wannan shi ɗor ɗin, wannan dutsen sai muka ɗaga shi, muka sa mala'ika Jibril ya cicciɓe shi. An ce su wajen 70,000 ne ko fiye da haka. Mala'ikan ya ɗaga wannan dutsen ya zama musu kamar wani girgije ya lulluɓe su. Allah ya ce to ku kalle shi. Suka gan shi, Allah ya ce to khuzu ma atainakum, yaya ku karɓi abinda muka ba ku din na attaura, ku karɓa ku yi aiki da shi, ku karɓa, khuzu ma atainakum bi quwwatin, ku karɓe shi da ƙarfin tuwo, ku riƙe kamar yadda Allah ya ce ma annabi Haya, ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa. To kuma khuzu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙe abinda muka ba ku na attaura din da ƙarfi, ku riƙe shi da kyau, bin nawajis, da haƙoranku na gaba, fika ku riƙe shi da kyau, kar ku yi wasa da shi, ku yi aiki da abin da ke cikin shi. Wasma'u, ku ji abin da ke cikin attauran nan, ji irin na da'a da biyayya, ku ji ku yi biyayya, ku yi aiki da abin da ke cikin sa. To tunda suka ga an ɗaga musu dutse sama kuma sun tabbatar da faɗo da shi za a yi kansu, kamar yadda Allah ya ce wa izna taqnal jabala fawqahum ka annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atinakum bi quwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ko?
نعم.
To da suka ga dutse zai faɗo, sai suka ga kai bar dai su karɓi attaurai, sai suka ce za su karɓi attaurai ba sai an sako dutsen ba. Allah ya ce wasma'u, ku an sa abin da ke cikin shi da ƙarfi, ku riƙe, kuma ku ji abin da ke ciki, ku yi biyayya. Sai suka ce to shikenan, tunda dai an matsa mana ka aje da aje a hallaka mu. Qalu, sai suka ce sami'na, mun ji zancen naka, mun ji, mun ji, mun ji, amma wa asaina. Ma'ana a bakin su sai suka ce sami'na, mun ji, amma a can a zuciya suka ce wa asaina amurka, amma mun saba umarnin naka. Domin dama jin da suka yi na cewa za su karɓi attaurai, ai dole ne, karhan ne, dan tilas ne. Ai ko can baya Allah subhanahu wataala ya ce ko Wa idza akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atinakum bi quwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sai Allah me ya ce? Summa tawallaytum min ba'di zalik. Dama tilas dole ta sa kuka amshi wannan Attaura din saboda kada dutse ya faɗo muku. To bayan kuma an ɗauke dutse kun ce kun ansa, ashe dama zuciyarsa tana cewa a saina ne, mun saba, ba za mu yi aiki da shi ba. Allah ya ce sai kuka juya baya bayan haka. To nan ma Allah subhanahu wataala ya ce qalu, sai suka ce sami'na, mun dai ji umarnin naka, amma wa asaina, mun saba umarnin naka, ba za mu yi aiki da shi ba. Qalu sami'na wa asaina. Allah ya ce abin da yasa ita at-Taura a ciki ana hana su daga bautar dan maraki, daga duk wani bauta ma wani Allah. Ka san dai dole an ce littafin Allah a kawo maganar tauhidi da hana bautar wani Allah. To su kuma Allah ya jarrabe su, wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, an cuɗanya san bauta ma dan maraki a cikin zukatansu saboda kafircinsu. Suna bala'in san bautar dan maraki. San bautar dan marakin nan ya shiga cikin zuciyarsu kamar yadda kan za a sa riga cikin rini, a rina riga ya kama ta. Ka san dai ba bayan da za a yanzu a zo a yi ma rini riga ka tana fara ta koma baka, ka ce ni ban yadda ba a maida ta fara, zai yiwu? To an rina zuciyarsu da san bautar dan maraki, yanda ka san dai wani abu da za a sa shi ya nashe wani abu, to zuciyarsu tasu ta nasu ta cuɗanya da bala'in soyayye bauta ma ɗan maraƙi saboda bala'in kafircinsu. Allah ya ce kai, in dai yanda kuke cewa ku kun yi imani da Attaura, mu dai mun yi imani da littafin mu, in dai haka imanin naku yake, imanin ku horon ku yake yi da ku bauta ma ɗan maraƙi, to ka gaya musu ya Rasulullahi, kul, ka ce musu bi isa ma ya amurkum bihi imanukum, tir da abin da imanin ku yake horon ku da shi. Ku imanin naku haka yake ya hore ku da ku bauta ma dan maraki, to abin da imanin naku yake hore ku da shi tir da shi. In kuntum mu'minin, in har da gaske kun zama mu'mine kamar yadda kuke rayawa cewa ku mu'mine ne, to in da gaske ku mu'minan ne, abin da imanin naku yake umarta ku da shi tir da shi. Kaga a nan ma Allah ya musa cewa su mu'minan ne, ashe ƙari imanin nasu ma da suke faɗi ƙarya ne. Babu wani littafin Allah da yake umarnin a bauta ma wani Allah ko a shirka da Allah. Allah ya ce qul bi isa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Na'am.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Daga cikin miyagun ayyukan Yahudawa da burace-burace da suke samu mabiyansu, suna nuna musu cewa haba, ai mu an je lahira ma aljannar tamu ce, wanda mu ƴaƴan Allah ne, masoya Allah ne, ai mu kadai aljanna ma mu ba ma mai shigar ta sai mu, ba wanda zai shiga aljanna sai mu. Ai ka san sun faɗi haka a cikin ko Alqur'ani ko wannan suran ma can ciki za mu zo kai, wa qalu lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Yahudawa sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi, Nasara ma sun ce ba mai shiga aljanna sai ba Nasari. An gane ko? Shine Allah subhanahu wataala yake zargin sa a nan, yake cewa a to abu mai sauƙi, in dai da gaske ne aljanna ta ku ce ku kadai, to me za ku zauna ku yi a nan duniya? Ai kun san abin da ke cikin aljanna ni'ima ce, me kuke yi a nan duniya? Allah ya ce ga ya musu ya Rasulullahi, kul, ka ce musu in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah, in dai da gaske gidan lahira naku ne ku kadai a wajen Allah, aljanna kenan, in dai aljanna da abin da ke cikinta naku ne ku kadai, khalisatan, a keɓe, min dunin nasu, ba tare da sauran mutane ba. In dai da gaske gidan lahira aljanna taku ce ku kadai a keɓe ba tare da sauran mutane ba, to me za ku ci da wannan duniya gidan wahala? Fataman nawul mauta, to ku yi gurin mutuwa mana, ku mutu kawai mana, me za ku yi a nan duniya? In kuntum sadiqina fi da'awakum kenan, in kun kasance masu gaskiya ne a cikin da'awar da kuke na cewa aljanna ta ku ce ku kadai, lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, to inda gaske ne ku yi gurin mutuwa mana, ku kira mutuwa mana, ku yi gurin ku mutu mana, in dai da gaske kuke a cikin da'awar ku ta ƙarya. Na'am, za su yi gurin mutuwa? Me Allah ya ce?
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah subhanahu wataala ya ce ƙarya suke yi, Walai yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Su wa'annan Yahudawa da suke wannan da'awar cewa su aljanna tasu ce, ba wanda zai shiga sai su, ba Yahude in Yahudawa ne, Nasara su ce a su ne kawai za su shiga aljanna. Allah ya ce ƙarya suke yi, su gurin mutuwa mana inda gaske ne. Allah ya ce walai yatamannahu abadan, har abada ba za su yi gurin mutuwa ba. Inda za su daɗe a duniya su rayu ba su mutu ba, haka suke so ma. Walai yatamannahu abadan, har abada, lan abadiya kenan inji malaman nahwu, har abada ba za su yi gurin mutuwa ba, ma qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatai. Sun san miyagun ayyukan da suka aikata, ba suna karanta littafi ba, ai sun san me Allah ya umarni da shi, suna yi. Allah ya ce a bar abubuwa, a bar bauta dan maraki, sun bari, ai sun yi. Kuma su gurin mutuwa? Ina, Allah ya ce walai yatamannahu abadan. Wannan burace burace dai suna yi ne dan su ruɗi mabiyansu, su malaman na yi dan su ruɗi jahilan. To ba za su taɓa burin mutuwa ba saboda abin da hannayensu suka aikata miyagu. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne da azzalimai. Kaga Allah ya kira su da azzalimai, ce to Allah kuma yana sanar duk wanda ya zalunci kanshi, kuma zai mai sakamako irin na zalunci ranar alkiyama. Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wa su ɗin za su yi gurin su mutu? Ai barka ji yanda ma suke son rayuwar duniya, ai ƙarya suke, ba za su taɓa gurin mutuwa ba. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin. Su waɗannan Yahudawan da suke magana cewa ai aljanna ta su ce, ai kaza kaza, ai Allah taɓa su yayi, kusa ce Allah ya musu, to ku gurin mutuwa mana. Allah ya san yadda ya halice su, ba sa son mutuwa. Allah ya ce to bari in fitar da kai in gaya ma gaskiya. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, zaka samu waɗannan Yahudawan sun fi mutane kwaɗayin son rayuwa, sun fi kowa cikin mutane son su rayu a duniya. Wa minal lazina ashraku, kai sun ma fi son rayuwar duniya fiye da waɗanda suke mushrikai. Su waɗannan Yahudawan da masu littafi, kaga dai mushrikai ba masu da addini, ba masu da littafi. To su waɗannan Yahudawan sun fi mutane kwaɗayin su daɗe a duniya, su rayu a nan duniya. Wa minal lazina ashraku, sun ma fi mushrikai kwaɗayin son rayuwar duniyar nan. Allah ya ce bari in gaya ma yanda suke. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin. Ɗaya daga cikin Yahudawa yana gurin ina ma da za a raya shi a nan duniya shekarar 1000. Ba Yahuda yana son inda zai samu a raya shi a duniya shekarar 1000. Allah ya ce oho dai, sai ka koma ga wata an yu'ammar can gaba. An gane ko? Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min azabi ayyu ammar. To ayyu ammar din, Allah ya ce ayyu ammar, ai dan an raya shi a duniya din, ko da yayi shekara 1000 din, ko yayi shekara 2000 ma, ko shekara 3000 ma, walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Allah ya ce to ai ko an raya shi a duniya ya shekara 1000 ko 2000 ko 3000, wannan raya shin da za a yi ma damar yana kan kafircin shi da kafirce ma Allah da wannan burace-buracen na ƙarya, to wannan raya shin da za a yi wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi, ba zai zamo mai nisan tashi daga azabar Allah ba. Ko shekara nawa zai yi dai, wata ran Allah zai kashe shi, zai gan shi cikin kabari, kuma za a yi busa wata rana ya tashi, zai zo wajen Allah kuma ya mai sakamakon kafircin shi, kuma ya tsindima shi cikin wuta. Kuma tsindima wadda za a yi mai cikin wuta, ko da ya shekara 100,000 a duniya, tsilindim a wuta a tsindima shi a fito da shi, da za a tambaye ka taba jin daɗi, zai ce tun da yake bai taba jin daɗi ba. Haka hadisin manzon Allah yake, ya ce za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗin duniya amma ɗan wuta ne. In aka tsoma shi tsomi ɗaya a wuta, za a tambaye ka taba jin daɗi tun da kake, ya ce wallahi bai taba jin daɗi ba. Allah ya ce to ai ba abun amfani ba ne wannan, dan an raya shi ɗin ko shekara dubu nawa ne, wannan rayawar ma dama yana kan kafircin shi, wa ma huwa bi muzazihi min al-azab, rayawar da za a yi madin ba mai bai zamo mai nisan tashi daga azabar Allah ba. Kuma ya sani wallahu basirun, Ubangiji ta'ala mai gani ne tarwai Gani na sosai bima ya amalon da abin da waɗannan Yahudawa suke aikatawa, da ma wanda duk wani halitta Allah yake aikatawa, namiji ko mace, yaro ko babba, masani ne Allah da duk wannan abin. Ya san abin jumlatan wa tafsilan, ya san shi juz'iyat da kulliyat da komai na abin ya san shi. Ya san ya alam ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah yana gani, wala wallahu basirun, Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa, yana gani kuma yana sane, kuma shi zai musu sakamako. In mai kyau ne ya musu sakamako mai kyau, in mummuna ne ya musu sakamako na mummuna. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu wannan makirci na Yahudawa da sharrin su, Allah ya kare mu da shi, Allah ya kare al'umman musulmi, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai a duk inda suke, Allah ya karya kafirci da kafirai a duk inda suke. To nan gaba kuma Allah zai gaya mana daga cikin mugun aikin su, wai ba su san mala'iku, suna kiyayya da mala'iku, musamman mala'ika Jibrilu. Yahudawa suna ƙin mala'ika Jibrilu, ba sa son shi. Gobe in muka zo duk za mu faɗi abubuwan da ya faru da dalilin su ga ƙiyayya ga mala'iku, da dalilin da yasa suka fi tsananta ƙiyayya ga mala'ika Jibrilu. Za mu faɗi kuma sai mu karanta aya mu ji abin da Allah ya ce. Allah ya kiyaye mu daga sharrin su, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya gafarta zunuban mu, Allah ya gafara ga dukkan magabatan mu, Allah ya sa mu gaba azumi lafiya, Allah ya saka mu cikin bayinsa da yake yantawa a cikin wannan wata na Ramadan, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، والحمد لله.
الحمد لله على مراد الله.